Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return. Ya ɗaura kai a wuyanta yana jujjuyawa, ya ji shi yau ya ɗago. Ya ji shi rau, ya ɗago yana kallonta ya ce, ba ki da lafiya, mu je mu yi breakfast. Na ba ki magani. Ta ɗaga kai da ƙaramin murmushi a fuskarta. Ya tashi ya sungume ta a hannu suka fita dining, ya zaunar da ita a hankali. Sannan ya fara feeding ɗinta. Fasilat na fita ta kalli motar Fahad da ke fake, ta yi murmushi ta nufe ta. Hankalin shi kan wayar shi, ta buɗe ta shigo, ya ɗago ya kalli ta, ta yi masa murmushi ta maida kallonta gaban motar. Yana ta kallonta, ta ƙara kallon shi, ta sake yin murmushi ta ce, na daɗe ko? Ya yi gajeren murmushi ya ce, ban faɗa ba. Ta yi murmushi ta yi shiru. Shiru ya ƙi tada motar, ta kalle shi ta ga ita yake kallo. Ta sake sakar mai murmushi mai narkar da zuciya, ta dukar da kai tana wasa da yatsunta. Yana ta kallonta ya rasa ta ina zai fara faɗa mata baya son matar shi na zuwa aiki for minute. Sannan ta jiyo muryar shi mai sanyi yana magana, Fasilat, ina son ki sosai. Ba zan ji daɗin fitar ki zuwa aiki ba. Different maza na ganin ki. Different suna shaƙar ƙamshin jikinki. Tun da ya fara magana zuciyarta ke buɗe kalmomin na shiga ciki. Kalmomin na shiga ciki saboda tana jin daɗin su. Sai dai kuma zuwa aikin nata yana da muhimmanci because tana taimakawa ummanta, sannan tana hidindimunta da kuɗin, but ta ji daɗin kalaman nashi saboda tana son miji mai kishin matarsa. Sannan yanzu in ta ce ba za ta bar aikinta ba, zai ji wani iri. She is wise, she know yadda za ta mishi. A hankali ta ce, I love you too. Ina son komai kake so, sai dai ina zuwa aiki ne ba don komai ba. Saboda ni marainiya ce, Abbana ya daɗe da rasuwa, duk da haka Ummi da ya Amir sun yi iya ƙoƙarinsu na sami ilimi. After shi ne na fara saboda jin daɗinsu. Ina taimakawa iyayena, ina yin hidimata, ina kuma ajiye wa kaina kuɗi for my wedding, amma zan daina saboda jin daɗinka. Saboda you asked me to. Tausayinta ya kama Fahad, muryar shi very cool ya ce, mahaifinki is mine. Zan yi ina ƙoƙarin sanin already ba na son a siya miki komai. Zan yi ba na son a siya miki komai. Zan yi komai yadda ya kamata. I will sure gidanki ya yi kyau. Nawa suke biyan ki in a month? Ta ce 55K. Ya yi ƙaramin murmushi ya ce, zan dinga baki 60K a kowane wata. Ta kalle shi, ta yi murmushi ta ce, thanks. Ya ce happy, yana jefa mata kallon love. Ta ɗaga kai tana murmushi. Ya sauke numfashi, bayan 2 minutes ya ce, ki faɗa wa mahaifanki zan turo iyayena, I mean su ba mu time. Farin ciki ya lulluɓe ta, mafarkinta zai zama gaskiya very soon. Haka ta rufe baki tana ta murna tana nishi da sauri. Ya yi kasake yana kallon how happy she is, yana jin sonta na ƙara shigarsa. Ta juyo ta kalle shi tana ta murna. Ta ce, amma na yi farin ciki sosai. Ban san wane irin murna zan yi ba. Mu tafi gida, ka maida ni gida. Ya saki murmushi yana ta kallon ta, zuciyar shi na ƙara jin daɗi. Ya ce, I have something to tell you again. Ta girgiza kai tana murna ta ce, please. Ma yi magana daga baya. Ba na jin akwai wani albishir da ya fi wannan. I so much love you. Ya yi murmushi ba tare da ya ce mata komai ba, ya tada mota suka nufi gida. Tana ci gaba da murna. Driving yake amma kamar ta amsa ta yi, sam gani take yi baya sauri. Yana driving minute to minute sai ya kalle ta, ita ko tana ta faman sakin murmushi. Ya sauke ajiyar zuciya ya shafi kanshi. Yake tunanin wannan murnar turowa ne kawai, ina ga ranar biki. Murnar ba za ta misaltu ba kenan. Shi bai ce komai ba, ita kuma farin ciki bai bar ta sake yin magana ba. Yana isa ƙofar gidansu yana parking, ta buɗe motar da sauri za ta fita. Da ɗan sauri da muryar shi mai daɗi ya ce, wait, wait. Ina har ta fita tana ta murna. Da har ya ƙyale ta, sai kuma ya ga wayarta ajiye, ya ɗauko ta ya leƙo da kanshi ta window ya ce, hi. Ta juyo tana ta sakin murmushin da ke ƙara mata kyau. Ya fidda hannun shi da wayar ta ke ciki ya ce, your phone. Ta dawo da sauri tana murna ta amsa ta ce, thank you, bye. Ta juya ta shige gida. Har ta shige yana ta kallon ta, ya koma ciki. Yana zaune ya girgiza kai ya ce, crazy girl. Bai ko tada mota ba, ya ɗauko waya ya kira numbar ya Amir, zai faɗa masa baki da baki.
Dama abin da ya sa bai faɗa masa ba saboda ya fara jin ta bakinta tukun. Ya Omer ya ɗauka da sallama a bakinsa. Fahad ya amsa ya ce, "Yaya, ina wuni, ya ayyuka da hidima?" Omer ya ce, "Lafiya lau, alhamdulillah," sannan kuma ya gane muryar Fahad saboda sanyinta. Fahad ya ci gaba da cewa, "Ni ne Fahad da na nemi izinin neman ƙanwarka. Mun riga mun daidaita, ina so a bani dama na turo magabatana." Omer ya yi murmushi because daren da suka yi magana bai tafi ba sai da ya bi bayan Fahad ya ga gidansu. Washe gari ya fara bincike a kansa. Yabon da ake ta masa ya sa ya ji yana son Fasilat ta aure shi. Cikin farin ciki ya ce, "Allah ya tabbatar da alheri, ka bani lokaci zan samu kawu mu yi magana. Allah ya kai mu." Fahad na farin ciki yana kuma ganin sauƙin kan Omer ya ce, "Na gode sosai. Sai an jima." Ya kashe kiran. Yana kashewa ya nufi gida yana tariyo murnar Fasilat ɗin shi. Fasilat na shiga gida ta rungume Ummi tana ta murna. Ummi ta ce, "Ke, sakanni kar ki karya ni. Kin ji?" Fasila ta ƙi sakinta tana ci gaba da fara'a. Ummi ta ce, "Wai menene?" Fasila ta ce, "Ummi, Fahad zai turo maganar aurenmu." Tana ta washe baki. Ummi ta ce, "Oh, ko nauyi ba kya ji sai murna?" Fasila ta ce, "Ummi, ke ce fa." Fasila ta ce, "Ummi, ke ce fa kike kiran kawu ki faɗa masa ina Ummi, ke ce fa za ki kira kawu ki faɗa masa ina son shi sosai." Ummi ta yi murmushi ta ce, "Zan kira shi, shikenan tafi ɗaki ki je ki ta murnar." Fasila ta sake ta ta shige ɗaki ta haye bed tana ta sauke numfashi tana lumshe idanu. Ummi ma tana cikin farin ciki saboda burinta kawai yanzu ta ga ta aurar da Fasilat. Ta ɗauki waya ta kira kawu Manu tana son ganin shi, ya ce yana kan hanyar zuwa. Bayan Umar ya yi waya da Fahad sai ya kira kawu domin ya ji ina zai same shi su yi magana. Kawu ya ce ya same shi a gida don yana kan hanyar zuwa gidan. Bayan kawu Manu ya je suka shiga ɗaki da Ummi, bayan sun gaisa ta faɗa mishi abin da ake ciki. Ya ɗan yi farin ciki sannan ya ce, "Yanzun dai zan sa a min bincike, ni ma kuma zan yi binciken da kaina." Suna cikin tattaunawa Umar ya shigo ya zauna, bayan ya gaida su kawu ya ce, "Maganar auren Fasilat ce kake son ganina a kai. Mun yi magana da ummanku. Su ba mu lokaci a yi bincike." Umar da shi ma a kagare yake Fasilat ta yi aure hankalin shi ya kwanta ya ce, "Kawu, ai ya min magana kafin ya fara neman ta, tun ranar na bi bayan shi na ga gidansu. Na yi bincike a kan shi sosai, yana da kirki da hali na gari, sai dai a ƙara binciken sosai." Kawu ya ce, "Na yarda da kai Umar, na san ba za ka yarda a kai ƙanwarka ga mutumin banza ba, don haka ba sai na ƙara bincike ba. A faɗa masu su turo, ko da gobe ne mu a shirye muke, sai dai ina son ganin Fasilat ɗin in ji ta bakinta idan tana son shi ɗin. Kar ta dawo ta ce ba ta san zancen ba." Ummi na murmushi ta ce, "Tana son shi wannan ɗin. Ɗazun saura ƙiris a ƙara samun ƙasusuwana." Suka yi ‘yar dariya, Umar ya tashi ya shiga ɗakinta tana kwance sai aikin murmushi take, ya ce, "Ke, taso nan," ya juya. Ta tashi ta bi shi gabanta na faɗuwa, tana shiga ta ga har da kawu. Gabanta ya ƙara faɗuwa sosai. Ta zauna ta nutsu, kawu yana kallon ta ya ce, "Shi wannan ɗin kina son shi?" Ta yi saurin ɗaga kai kanta a ƙasa. Kawu ya ce, "To ki tashi ki tafi." Ta tashi ta fita tana murna. Kawu ya ce, "Ba na son bikin ya wuce one month. Ba na son fira a ƙofar gida." Ummi ta ce, "Allah dai ya sa alheri." Suka ce amin, suka ƙara tattaunawa sannan kowa ya tafi. Fasilat na komawa ɗaki ta sami miss call ɗin Alhaji. Ta yi tsaki tana jin haushi sai ga kiran shi ya shigo. Ta daidaita ta ɗauka tana nishi a sannu. Hankalin shi tashe ya ce, "Dear, sannu, sannu ko Allah ya baki lafiya." Da muryar marasa lafiya ta ce amin, ta kashe kiran ta koma ta yi kwance tana shawara. Ba wanda za ta faɗawa. Ya ce ta bar aiki a cikin gidansu sai bayan biki sun ji. Don kar a samu matsala su ce ba su yarda ba. Bayan azahar, Omer ya kira Fahad ya shaida mishi za su iya turowa ko gobe ne. Shi ko Fahad ya ce insha Allahu goben ma za su turo. Suna gama waya ya je ya samu Daddy ya faɗa mai yadda suka yi. Daddy ya yi murmushi, ya dafa shi ya ce, "Son, yarinyar nan ta kama ka sosai." Fahad ya yi murmushi yana jin kunya. Daddy ya ƙara yin murmushi ya ce, "Gobe za a kawo lefen da na sa a min, har lefen gobe za a kai da sadaki da komai. Gobe za a biya, shi kenan hankali ya kwanta." Fahad na ta farin ciki ya rungume Daddy ya ce, "Na gode, na gode Daddy, I love you." Daddy ya yi murmushi sosai ya shafi kan Fahad ya ce, "Allah ya maka albarka." Fahad ya ce amin.
Suna haka Marwan ya fito daga part ɗin shi yana ta raba ido. Ya yi waje fuska a kumbure. Fahad yana ta murna, Daddy ya ce gobe bayan fidda rana zai saka a yi maka naka invitation ɗin. Nawa zan sa a min? Fahad ya ce, "Thank you, thank you." Da misalin ƙarfe 2:30 Mima ta dawo gida. Granny ta yi mamakin ganinta don wani time ɗin tana yin sati har fi ma ba ta dawo ba. Ta yi ta murnar ganinta ba tare da ta tambaye ta dalilin dawowarta ba. Ta shiga haɗa mata kayan maƙulashe ta kawo mata. Ta cika cikinta sannan ta wuce part ɗinta ta haye gado. Domin ko sallah ba ko da yaushe take yi ba. Bayan ta hau ta kira Jamila, Jamila ta ɗauka da muryar jan hankali ta ce, "My momsy, kin dawo?" Ta ce, "I, ki zo yanzu." Jamila ta ce, "Okay, ga ni nan tafe." Ta kashe kiran. Tana kashe kiran ta kira Khalil domin ya kai ta unguwar. Khalil kuwa yana zaune yana jiran Hajiya ta gama shiri. Ya kai ta family house ɗinsu domin ta faɗa musu maganar auren shi. Jamila na kira ya tashi ya fita da sauri domin ya kai ta. Hajiya ta gama shiri wayan ba Khalil, ta kira shi a waya tana ta ringing bai ɗauka ba. Ta girgiza kai ta fita, driver ya kai ta. Khalil na zuwa lokacin har Jamila ta ƙara tsara make-up ta fito tana baza ƙamshi ta shiga motar. Kamar kullum idan ya ji ƙamshin turarenta yana shiga yanayi. Ya lumshe ido ya buɗe ya ce, "My beauty, kin yi kyau sosai." Ta ce, "Allah," tana mai wani kallo ta ƙara turo ƙirji tana taunar chewing. Ya ɗaga kai domin bakin shi ya kasa cewa komi. Ta yi murmushi mai sauti, "Thank you." Ya ƙara kallonta sannan ya tada mota suna fira jefi-jefi. Ya tsaya bakin bakery ya sai musu cake da su ice cream ya fito suka ƙarasa gidan su Momsi. Ya yi parking ya kalle ta ya ce, "Da yaushe zan dawo?" Ta ce, "Um." Ta kalli time ta ce, "6 haka." Ya fito ido ya ce, "Har 6 bai yi yawa ba?" Ta yi murmushi ta ce, "Bai yi ba, sai ka dawo." Ta ɗauki ledar ta shige. Yana ta kallon ta har ta shige sannan ya tafi ɗaukar Hajiya ya samu har ta tafi. Sai ya wuce duba gidajen shi don zaɓen wanda za su zauna. Jamila na ta knocking ganin Momsi ta leƙa ta gaida Granny ta wuce part ɗin Mimi tana ƙwala mata kira tun a bakin ƙofa, "Momsi, Momsi, my sweetie." Mimi ta fito tana fara'a tana ɗan hararta. Jamila ta ruga da gudu ta je ta rungume ta. Mimi ta lumshe ido tana jin tashin hankali. Jamila na sauke numfashi ta ce, "I miss you, Momsi, and very think." Mimi ta ƙanƙame ta ta fara bin wuyanta zuwa wurin kumatunta tana sunsuna ta ce, "I miss you too." Muryarta very silent, yanayin yadda take mata ya sa Jamila shiga yanayi ita ma. A sannu Mimi ta ɗago kanta fuskar ta riƙe da hannu suka riƙa yi wa juna kallon masoya. Masoya irin wanda suka yi nisa da zurfi a cikin shauƙin su. A time ɗaya suka fara matsawa da baki suna fara kissing ɗin juna. Suna zarewa suna kallon face ɗinsu suna sake jona bakinsu tare. Khalil duk gidan da ya je sai ya ga Jamila ta fi ƙarfin shi. Ya fi son ya kai ta tangamemen gida shi ne daidai da ita su yi ta enjoying life ɗinsu. Don haka ya wuce wurin dillalin unguwar. Zai siyar da gidajensa biyu in an samo masu so. Dillali ya ce yana so because yana siya sai ya ƙara musu kuɗi ya siyar. Suka je ya ga gidaje ya ce sun yi ya tafi kiran shaidu shi kuma Khalil ya koma gida. Ya ɗauko papers ya kuma ɗauki abokin shi ɗaya suka je aka siyar da gidaje 3 million sannan suka fara neman ƙaton gida da za su siya. A hakan in ma da ƙari shi dai kawai Jamila ta ganta cikin ƙaton gida. Abokin shi ya mishi jagora a New GRA, wani babban gida an gina kuma an fasa shiga. Ba tare da jinkiri ba suka siye. Suka shiga gidan suka fara duba shi. Four bedroom da babban main falo ga store, kitchen da sauransu ga fili a harabar gidan. Har da ɗan ƙaramin garden a baya. Yana ta farin ciki ganin gidan ya masa. Suka tafi wani venture suka sa a haɗa musu lefe. Na gani na faɗa. Sannan suka wuce chambers ɗinsu da friend suka zauna tsara yadda bikin zai kasance. Da maraice Fasila tana ta tunanin Fahad ta yi dialing number ɗin shi yana cikin aiki a system kiran ya shigo. Ya ɗauka yana jin daɗi ya yi shiru. In sweet voice ta ce, "Good evening, my hubby." Daɗi ya mamaye shi. Ta kira shi. Ya saki dogon numfashi mai sauti ya ce, "Fine." Ta yi murmushi ta ce, "Ka faɗa min abin da ka ce za ka faɗa min ɗazun." Ya ce, "Na manta." Ta ce, "Mm." Tana shagwaɓa ta ce, "Ni dai ka faɗa min." Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Maybe zan tuna."
Maybe kawai zan ce miki ne dama ke kyakkyawa ce. Ta yi dogon murmushi ta ce, "Thank you, amma ban kai ka ba. Kai kyakkyawa ne sosai." Ya ce, "Kamar ke?" Ta ce, "Above me." Ya ce, "Yanzu ina aiki, zan kira ki anjima." Ta ɓata fuska ta ce, "Ba za ka zo ba?" Ya ce, "No, sai kuma gobe. Ina jin tsoron kar ki gaji da ganina." Ta fashe da dariya, ya yi shiru yana sauraron ta. Kome ta yi yana matuƙar burge sa. Ta tsagaita ta ce, "Ba zan gaji ba, babu ranar da kuma zan ji haka. Maybe da kai ne, maybe dai kai ne kake jin haka." Ta marairaice. Ya yi murmushi ya ce, "Ban faɗa ba, you don't know my feeling for you, only time will tell." Ta yi murmushi ta ce, "I'm grateful." Suka ci gaba da fira can zuwa ya ce, "You see, kin manta da ni aikina. Kin mantar da ni aikina, bye." Bai jira cewar ta ba ya kashe kiran. Ta ɓata face don bata gaji da firar ba. Ba yanda ta iya, ta tashi ta fita ta ɗora musu girkin dare. Yau ba ƙaramin daɗi Jamila ta jiyar da Mamsi ba. Hakan ya sa Mimi jin daɗi sosai da sosai. Suna zaune naked a saman bed. Mimi rungume da Jamila tana ta kuma lasa duk inda ya mata a jikinta. Ta ce, "Amarya, ni kin san gudunmawata?" Jamila ta girgiza kai tana lafa jikin Momi. Tana wasa. Mimi ta yatsuna fuska ta turo baki ta ce, "Akwai wata maman Mujahid da na ji wasu friend ɗina suna yabon kayanta. Tana mai da tsohuwa yarinya. This virgin zuwa virgin, ke komai tana yi, a Sokoto take. Na amshi lambar ta na yi saving. Ranar ma sai na ga muna wani group da ita. Da dai zan siya mana ne for our enjoyment, amma yanzu zan siya kayan gyaran ki ne. Ina son ki kuma daraja sosai, ki kuma mallake wancan shashashan ya rasa gane ko da uwar shi." Jamila na ta murna take dariya ta ce, "Yauwa Mamsi, yadda zan juya shi san rai, ko me na ce shi za ya yi." Mimi ganin yadda take murna ta harare ta ta ce, "Ina kishi fa." Jamila ta yi mata wani kallo ta ce, "Before ya fara shan gara ke ce za ki fara, ke ma za ki ji daban." Ta kashe mata ido, Mimi ta ce, "Ni na ma fasa." Jamila ta ce, "Haba my Mamsi, haba my sweet milk." Ta kashe mata ido. Mimi ta yi dariya ta ɗauki waya ta latso lambar Maman Mujahid. Ba jimawa ta ɗauka da muryarta ta 'yan Sokoto ta yi mata sallama. Mimi ta ce, "Wa alaikum salam. Ina yini sista, ya ayyuka?" Maman Mujahid ta ce, "Lafiya lau." Mimi ta ce, "Sista, friend ɗita ce aka yi wa fyaɗe. Gang rape, yanzu kuma bikinta ya tashi, kuma shi wanda za ta aura bai sani ba. Shi ne nake son ki taimaka mata da abubuwan da za ta haɗe sosai ta koma kamar budurwa in a week." Maman Mujahid ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya saka mata ya bi mata haƙƙinta. Ki faɗa mata ta kwantar da hankalinta, da yardar Allah in dai ta yi amfani da kayana za ta haɗe sosai cikin sati. Akwai wanda ko ranar ta yi amfani da shi za ta ga mai dam, ba za a samu ƙofa ba. Akwai set ɗin wanda zan ba ta, cikin sati ɗaya za ta game sosai. Ina mai tabbatar miki Hajiya Mimi, komai zai dawo yadda yake. Yadda zai canza akan 200, akan 200K, akan 20K. Mimi kuɗin sun mata sauƙi ta ce, "Sister, ki bani account number. Zan turo miki kuɗin, idan sun yi aiki za ki ƙara jin alert nawa. Ina Kano, yaushe zan samu kayan?" Mama Mujahid ta ce, "Gobe kayanki za su iso Kano, kuma na gode, zan turo miki number ɗin. Allah ya ba su zaman lafiya." Mimi ta ce, "Amin, na gode," ta kashe kiran. Ta kalli Jamila ta yi murmushi ta ce, "Dama na faɗa miki ina jin ana ta yabon kayanta." Ta yi murmushi ta ce, "Ban da kamar ki." Immediately Maman Mujahid ta tura musu number, ita ma nan take ta tura mata 20K kamar yadda suka yi yarjejeniya. Mimi ta kalli Jamila ta ce, "Idan kin fara using da su, in kin ji ba sauyi zan nemi wata 'yar Sokoton, kin san kayan su na da kyau." Jamila ta yi lamo jikinta tana tunanin ita fa ba virgin ba ce ko? Sai yanzu ma tunanin ma ya taɓa zo mata, ta taɓe baki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.